To, assalamu alaikum. Yanda za mu yi claiming, in za ku kula daga nan, daga sama za ku samu cewa muna kan testnet ne. Sorry, bari in taɓa muku nan ku gani. Kun gani? Vana, amma a testnet muke. Bari in taɓa muku nan wajen ku ga. A wannan Vana testnet ne, kun gane ko? Wannan Vana testnet ne. To yanda za ku yi shine za ku yi adding ɗin mainnet ne. Sai kun fara adding ɗin mainnet kafin ku iya withdrawing. So yanda ake, akwai kala biyu. Za ka zo ka danna nan wajen, sai ka danna. In ka danna, sai ka zo ka taɓa nan wajen. Saboda wannan testnet ne kamar yadda kuke gani. Kun gani, testnet ne. So ba da shi za mu yi amfani ba. Za mu yi adding mainnet network. Yawwa. So kun ga nan wajen, za ka zo nan wajen, is optional. Za mu iya barinsa haka ba tare da rubuta. Amma in kana so za ka iya rubuta Vana mainnet. An gane? Yawwa. Nan wajen bari mu kwafo dai. Kun gan su? Ga su nan. Wannan su ne abin da za mu yi adding a kai. Muna da option biyu. Ko dai mu shiga ta wannan link ɗin kawai mu je mu yi adding ɗinsu automatically, ko kuma mu yi amfani da wannan. So wannan shine mutane wanda za su iya yi ko da gaba. So za mu yi wannan ta yanda mutane za su koya ko da nan zuwa gaba. So yanda za mu yi shine za mu copy wannan RPC ɗin. Sai mu je mu yi, sai mu dawo nan. Sorry. Sai mu taɓa wannan gurin da aka rubuta waye waye ɗin, RPC URL. Zai kawo mana nan, sai mu taɓa nan. Sai mu danna add. Sai nan wajen network ɗin sai mu saka RPC. Kun gane? Sai mu yi pasting wannan abun nan kuma sai mu saka suna. Maybe za mu iya sawa Vana. Kun gane? Kawai sai mu danna add RPC haka. Kun gani? So na gaba chain ID. Chain ID, za mu zo mu copy chain ID. Wannan shine chain ID 1480. Shi 1480, sai mu kwafa. Sai mu zo sai mu saka. A dai baya dannuwa. Yawwa. Sai mu saka 1480 ko? Nan kuma symbol, sai mu zo mu saka symbol ko kuma currency, duk abu ɗaya ne. An gane? Kawai sai mu rubuta Vana. Vana haka. Kawai kun gane? Kun ga yana ce mana wani waye waye according to record waye waye bai yi ba. Kawai kuma rabu da shi. Kawai mu danna nan. Kawai nan za mu danna regardless. Sai mu danna, sai mu saving. So muna saving, kun ga ya ce mana add was successfully added. Kun gane? Kun ga was successfully added. So sai mu taɓa, sai mu je mu switching nan wajen za mu taɓa. Sai mu switching mu koma kan mainnet. Good. Kun ga nan wajen? Ai kun ga nan. A nan wajen kun ga testnet ne ko? Kun ga ga mainnet. To sai mu switching. So muka taɓa za mu switching to, kun gani? Mainnet is now active. Kun gane? So in kana so za ka tura shi, kun gani? Kun ga ga airdrop ɗin. Gashi nan. So abin da za ka yi in za ka tura zuwa exchanger, za ka zo ka shiga cikin Binance ɗinka. Misali in Binance za ka yi amfani da ita. So ina amfani da Binance ne. Sai ka zo ka taɓa. In ka ga add funds, normally akwai deposit suke sakawa a nan wajen deposit. To amma yanzu in ka yi updating application ɗin sun mai da shi add funds. Kawai za mu zo mu danna wajen add funds ɗin nan haka. Sai mu selecting ɗin on chain deposit. Sai mu taɓa shi. Sai mu zo a wajen nan sai mu searching Vana, Vana. Kun ga ya fito? Wannan Vana ɗin shi za mu kwafa. Shikenan sai mu taɓa shi. So bayan mun taɓa sai mu zo mu taɓa nan wajen. Shikenan sai mu jira. Sai mu kwafa, mu taɓa wannan alamar. Ita ce alamar copy. Kawai sai mu kwafa, sorry. Sai mu taɓa mu kwafa, sai mu yi minimizing mu koma cikin MetaMask ɗinmu. An gane? Kun gani? Kawai sai ka danna, ka danna nan. Ka danna kan Vana ɗin, ka danna kai kan sunan kawai ka taɓa. Kana taɓawa sai ka danna send. In ka danna send sai ka zo ka yi pasting address ɗin a nan wajen. Kun gane? Sai muyi pasting, paste yauwa. Sai ka zo ka danna next. Bayan ka danna next za ka ga akwai nan gurin shine balance ɗina. To kai kuma sai ka rubuta, kar ka tura duka. Ka ɗan bar ka abu kaɗan. Misali yanzu akwai waɗanda an ba su guda shida, wasu biyar.
Wasu uku, kun gane? So kamar wanda aka ba su 3.3 ɗin nan, in za ku tura sai ku tura, misali an baka 3.3 ba, so kawai ka tura 3.2 haka, an gane? Sai ka bar sauran. Saboda za a ɗauki gas fee. Gas fee ɗin dai bai wuce 0.001 Vana ba. So bai da abu nan. In ka ƙirga a dala gaba ɗaya bai fi 0.2 ba haka ko 0.3, bai ma kai ba. An gane? So kawai sai ka zo ka danna next. Bayan ka danna, misali yanzu ina so zan tura, misali zan tura 0.01. Zan iya tura shi zuwa Binance, sai in danna next. An gane? So bari ku ga fee ɗin. Bari ku gani, kun ga yana estimating, kun ga ma gas fee ɗin is very minimal. Sai kawai ka danna send. An gane? To yanzu an yi submitting ɗin shi. So za mu samu, what is it called? Za mu samu notification daga Binance cewa mun yi deposit. Sai mu dawo baya. Kun gani? Kun ga nan yana cewa processing a saman nan. Kun gani ina yake? Though dai ba komai ma a wallet ɗin. Kun ga yana ce min crypto Burner is processing. Kun gani? To ka jira shi nan da minti 1 zuwa 2 haka ko 3. Kun gani 0.01. Kun gani? So bari mu ga nawa ne 0.01. 0.01. So it's negligible. 0.01. So kun gani bai fi 0.2 dala ba. Kun gane average ɗin shi. So wannan shine abin yadda ake turawa. Kuma kaman tashi yake kuma ya sauko. Gashi yana ranging kaɗan yana tafiya haka sama. So congratulations dai ga waɗanda suka samu, Allah sanya alkhairi. Sannan ku sani ba a cinye kuɗi duka. Ku rage kaɗan, in kun rage kaɗan sai ku yi wasu taxes ɗin, haka ake yi. An gane? So akwai wanda zan kawo mana ma insha Allahu. Abubuwa ne sun yi yawa. So insha Allahu za a yi wannan.